Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah, littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Muhibba ta ce ta fito daga cikin mota a tsorace. Kafaɗata na ji an dafa, na juyo a firgice tare da ƙwalla ƙara ganin Muhi ne. Bai ɗauki hannun shi ba, sai ma ɗayan da ya sa ya kamo ƙuguna. Wayyo Allah, don Allah ka sake ni, wallahi ni ba 'yar iska ba ce, matar Abdallah ce. Na faɗa cikin tsananin tashin hankali da firgici. Ƙoƙarin fusgewa nake, amma sai ƙara manna ni yake da jikin shi. Daga baya na ji saukar mari a fuskar shi yayin da ya sake ni. Na juya ina kallon wacce ta mare shi. Tabbas yarinyar da suka yi tare ce. Don ubanka Muhi, wannan yarinyar ba irin mu bace, kuma kai ma ka sani, amma don iskanci zaka riƙe ta haka? Ta faɗa cikin ɓacin rai tare da fisgar hannunta. Fisgo ta yayi ya sharara mata mari yana faɗin, an taɓa ta ɗin sai uwar me, ko ƙanwar uwarki ce? Bata ɓata lokaci ba ta takumi kwalar shi yayin da ta kai mashi naushi a wandon shi, ya saki ƙara ya zube ƙasa yana dafe da wando. Lokaci guda idon shi ya fara zubar da hawaye don ba ƙaramar azaba ya sha ba. Fisgar hannuna ta yi, banza ƙaramin ɗan bariki, zo mu je Larindo. Jana ta yi dinga yi ina binta da kallo tare da kallon ƙaton da ta zubar ƙasa gaban mutane, amma babu wanda ya damu da su. Ni kam iya tashin hankali na shiga, bata tsaya ko ina ba sai cikin ƙaton hall ɗin da ya sha ado kamar ba gobe. Sam kwalliyar ba ita ke gabana ba, tashin hankalin da nake ciki ya hana ni ganin ƙaton siket ɗin ya Abdallah da matar shi da ke kallon duk wanda ya shigo. Har sai da ta zaunar da ni kujerun da aka jera a gaban hall ɗin, wanda da alama gurin zama na ne ni da Abdallah. Sannan na lura shi ma fuskar Abdallah kawai na kalla, ban kula da matar ba. Ina nan zaune kamar mutum mutumi yayin da budurwar Fatima ke ta mun tambayoyi, sai dai ko amsar guda ba ta samu, don har ga Allah ko tambaya ɗaya ban ji ba. Ki kwantar da hankalinki mana Larindo, kin ga mutane sun fara shigowa, kada su fahimci wani abu mana. A hankali na ce, sunana Muhibba, ni ba Larindo ba. Tare da ɗagowa ina kallon hall ɗin da ya cika ba tare da na lura ba. Har cikin kunne na ji speaker na faɗin, get ready. Ga sarkin nan yana zuwa shi da sarauniyarsa. Ƙofar na kalla yayin da ƙirji na yi mummunar bugawa. Abdallah na ne da wata ba'indiya hannunsu a sarƙe yayin da suka saka wani tsadaddan yadi ruwan ƙwai kala ɗaya. Ko maƙiyinsu a lokacin idan ya kalle su dole ya yaba kyawunsu. Tashin hankalin da nake ciki na ɗazu ya bar ni, sai wani sabo da ke niyyar dirar mikiya a cikin ƙahon zuciyata. Wannan ‘yar uwar sa ce amma ba dai matarsa ba, wani sashi na zuciyata ya tunatar da ni. Ganin ni matar ta tsaya cak tare da kallon Abdallah na, ta shagwaɓe murya tana faɗin, yanzun nan har ciki zan taka da ƙafata Abdallah na. Lumshe mata ido yayi tare da sumbatar goshinta, ya ɗaga ta sama kamar jaririya ya fara takowa da ita a hankali. Idanunsu na sarƙe da juna. Ho gurin ya ɗauka tare da tafi ana rungumar 'yan mata. Ban san lokacin da na riƙo hannun budurwar Fatima ba ina kakkarwa, waccan kar da ki ce min matar Abdallah ce, na faɗa muryata na rawa tare da niyyar ɗaukewa. Ɗan murmushi ta yi a hankali ta ce, Hasna kenan matar Abdallah. Matar Abdallah fa kika ce, amma ba haka take ba. Na sake faɗa ba tare da na san na faɗa ba. Murmushin ta min tare da wuce daga kusa da ni ta zauna cikin kujerun da ke zagaye da gurin. Kujeran da ke kusa da ni ya zauna, sannan ya ɗaura ta saman cinyarsa tare da sumbatar goshinta kafin ya juyo gurina yana kallon cikin idona. Murmushi ya sakar min ganin yadda nake kyarma, don a lokacin da za a auna jini na tabbas babu abin da zai hana shi hawa. Kamar mai murɗa ya ce, meet matar Abdallah Larindo. Haɗiye miyau na yi cikin wahala, lokaci guda jikina ya mutuwar bazata, ban iya ko da motsa hannuna ba bare na dubi na buɗe baki na yi magana. Ita kam juyawa ta yi tana kallo na sama-sama kafin ta sakar min murmushi da na kalle shi matsayin tsantsar rainin wayo tare da miƙa min hannu guda alamun mu gaisa. Da ƙyar na danna zuciyata da ke niyyar fitowa, na ɗaga hannuna da ke kyarma na miƙa mata. Kamar garwashi haka nake jin hannun nata yayin da ido na yayi jawur, ƙirjina kam na tabbata ko mutanen da ke wajen za su iya jiyo bugunsa. Murmushi ta kuma saki tana faɗin, ai matar Abdallah, na ji daɗi da na haɗu da ke. Cikin karma na ce, ni ma matar Abdallah ce. Dariya ta saki cike da rainin wayo ta ce, wai ni ma matar Abdallah ce.
Ta faɗa cikin izza da cin fuska. Kafin ta janye hannunta daga nawa tana kallon Abdallah, ta ɗage mishi gira ɗaya saitin kunnen shi ta matsa yayin da bakinta ke motsi cikin a hankali ta ce, "Really, wai matarka ce?" Taɓa baki ya tare da jujjuyar da kai yana kashe mata ido. "Ya rabi," na faɗa lokacin da na ji wani ƙatoton abu na neman tarwatsa zuciyata. Tabbas wannan abun akwai cin fuska da wulaƙanci a ciki. Lokaci guda hawaye ya fara sintiri saman fuskata yayin da nake saka bayan hannuna ina gogewa kamar wata zautatta. An ɗauki lokaci ba tare da na san me ake ba har sai da Abdallah ya ɗan zunguro ƙafata tare da sa kusa ya sako da kanshi saitin fuskata yana faɗin, "Ki ci mana." Ɗagowa na ina kallon plate ɗin robar da ke gabana wanda ke ɗauke da ƙugun kaza soyayya, sai kai da ƙafafu da ƴan hanji da aka soya da ƙwai guri guda aka luliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da na faɗa kenan yayin da wasu ƙwallan masu zafi suka fara wanke min fuska. Tashi ne da niyyar barin gurin, amma Abdallah ya maido ni yana jefa min wani irin kallo. Ban san lokacin da na fizge hannuna ba, na fice daga hall ɗin ina hawaye yayin da mutanen gurin suka ɗauki ihu tare da sowa. Banda budurwa Fatima da ta biyo ni da Abdallah. "Muhibba," yake kira, amma sam ban yi tunanin juyowa ba don bana tunanin zan iya sauraron abin da zai ce min. Budurwa Fatima ta sha gabana cike da tausayi don tunda ta ga Muhibba ta ji ta kwanta mata a rai. "Zan iya faɗa miki wani abu?" ta faɗa tana kallo na. Daidai lokacin Abdallah ya iso yana jefa min wani irin kallo wanda ta kasa bambance shin kallon soyayya ne ko na ƙiyayya ko ko tsabar wulaƙanci ne. "Me ke faruwa, Muhibba? Ina za ki je?" ya faɗa kamar mai raɗa tare da kamo hannuna biyu. Ban kalle shi ba sai dai na ce, "Sake min hannu, Abdallah." Janyo ni yayi da ƙarfi na faɗa ƙirjinsa. Ban san lokacin da na ture shi ba da ƙarfi tare da sakin kuka mai cin rai. "Muhibbata," cikin tsawa na ce, "kar ka ƙara kirana da wannan sunan. Ni ba taka bace, Abdallah." Na ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka. Ya ce, "Ki saurare ni, Muhibba," ya faɗa a hankali. Cikin tsawa ya ce, na ce, "Me zan tambaye ka? Me yake faruwa?" Shiru yana kallo na yayin da na zuba mishi manyan idanuna suka yi jawur ina kallon shi. Wani takaici tare da tsantsar tsanar shi ya dirar min mikiya a cikin zuciyata. Na ci gaba da faɗin, da fari Abdallah baya ƙaunar matar shi, sannan matar Abdallah bata da ladabi, bata da biyayya, bata da tarbiyya, bata iya soyayya ba, bata iya kula da miji ba, bata iya girki ba, bata iya magana ba. Matar Abdallah mummuna ce. Matar Abdallah ƙazama ce. Muhibba ta fi matar Abdallah komai. Muhibba, ya isa, waɗannan ma duk sun isa, bana son sake jin wani mummunar aƙidar matarka domin na fahimci komai a yanzu. Abdallah, duk abin da kuka yi a hall ɗin bai ishe ku ba sai ka nuna wa duniya Muhibba 'yar talakawa ce ta hanyar bata kai da ƙafafun kaza a ranar aurenta. Ba ku yi kuskure ba domin 'yar talakawa ce amma ba wulaƙantatta ba. Kallonta yake kamar bai fahimci me take faɗa ba. "Ban fahimce ki ba, Muhibba. Ki min bayani don Allah." Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya taso mata yayin da ta fashe da matsanancin kuka tana kallon shi. "Ki yarda da ni, Muhibba, ban san me aka kawo miki ba, wallahi ba laifina ba ne." Ya ƙarashe maganar muryar shi na ɗan rawa. Cikin tsawa ta ce, "To ba laifinka ba ne, Abdallah, na san bai wuce ka ce matar Abdallah ba ko?" Bayan hannunta ta saka ta share hawayenta a hankali ta ce, "Ka karya min zuciya, Abdallah. Ka karya yardar da na yi maka." Limshe ido yana sauraron ta, lokaci guda ya buɗe su yana kallon budurwar Fatima. "Ki tafi da ita gida, Fatima, ga ni nan zuwa." Ya faɗa tare da juyawa ya koma hall ɗin a sanyaye. Har ga Allah bai lura da abin da aka kawo mata ba sai yanzu da ta yi magana. Tabbas ba a kyauta mata ba kuma sai ya faɗa wa Hassana ba ta kyauta ba. Tausayinta ya ji karo na farko a ɗan zaman da ya da ita. Kuka take sosai yayin da budurwar Fatima ke ta lallashinta cike da kulawa. Ganin ta ɗan rage kukan ya sa ta ce, "Mu tafi, Muhibba, tun kafin mutane su fito." Girgiza mata kai ta yi tana faɗin, "Zan hau mashin, ki bar sa kawai." "Me yasa, Muhibba?" Kai tsaye ta ce, "Gidanmu zan tafi." Ɗan murmushi ta yi kafin ta ce, "In ce kina da mahaifi da mahaifiya, Muhibba, kuma na tabbata ba su bar ki haka ba sai da suka miki wa'azi kafin ki taho. Idan kin koma ya za ki ce musu? Me laifin mijinki a nan? Kin san yana da mata kika aure sa, sannan kuma kin san yana son ta. Kawai dan ya rungume ta a gabanki shine laifi?" Girgiza kai ta yi yayin da take ganin abin da suka mata matsayin cin fuska da tozarci. Babban baƙin cikinta bai wuce abin da aka bata ta ci ba.
Lokaci guda ta tuna da maganganun babanta, da ƙyar ta iya tsayar da zuciyarta har ta yarda ta koma gidan Abdallah. Sun daɗe da budurwar Fatima don har sai da suka dawo wajen ƙarfe 1 sannan ta miƙe ta mata bankwana ta tafi. Ita kam ta gagara ko da zama yayin da tunaninta ya tafi gurin Abdallah da matarsa. Tabbas sun wulaƙanta ta, sun nuna wa duniya ita 'yar talakawa ce. Amma me yasa Abdallah ya mata ƙarya haka? Jin an turo ƙofar ɗakin ya sa ta kwanta da sauri tare da ƙudundunewa guri ɗaya. Bakin gadon ya zauna yana kallon ta babu yabo babu fallasa kafin ya kira sunanta cikin wata irin murya. Muhibba, duk da na san ba dole ba ne ki fahimce ni, amma wallahi duk abin da ya faru ban da masaniya a kai, ya faɗa cikin raunin murya. Da sauri ta miƙe zaune tana kallon shi. Lallai Abdallah ya mugun raina mata wayo. Shin me ya ɗauke ta? Kenan ku 'yan biyu ne Abdallah? Ƙwalla na hango cike da idon shi yayin da ya narke murya yana faɗin, wallahi Muhibba, tun jiya da na sha wani fruit da Hassana ta bani nake jin kaina kamar ba ni ba. Tabbas na san an je party, amma wallahi ban san me ya faru ba a can. Ki fahimce ni, dan girman Allah ki min uzuri. Na tabbata ke mace ce ta farko da ta taɓa fahimtar Abdallanta sannan ta samu gurbi na musamman a zuciyar Abdallah. Hawayen idon shi suka gangaro sannan fararen kumatun shi. Tabbas ina ƙaunar Abdallah, lokaci guda zuciyata ta narke yayin da tausayin shi ya min dirar mikiya. Muryar shi na rawa yayin da hawaye suka ci gaba da zuba yake faɗin, dan girman Allah ki yi haƙuri Muhibba. Baran iya jure fushinki ba. Da sauri na ɗaga mishi hannu ni ma ido cike da ƙwalla don har ga Allah baran juri ganin hawayen Abdallah na ba. Na fahimce ka Abdallah, kuma insha Allahu zan taya ka addu'a, idan ma wani abu aka maka da yarda Allah zai ƙare. Dan Allah ka daina hawayen nan, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗauka ba Abdallah. Kamar ɗaukewar ruwa hawayen suka ɗauke yayin da ya janyo ni jikin shi a hankali yake faɗin, Allah ya miki albarka Muhibba. Dan Allah kar ki yi fushi da ni, komai rintsi ki saka a ranki Abdallan ki bara ya taɓa musguna miki ba muddin yana cikin hankalin shi. Gyaɗa kai na yi tare da lumshe idanu yayin da na haƙiƙance da maganar Abdallah. Ashe mugun halin matar shi har ya kai ga asiri? Lallai kam dole na tashi tsaye da addu'a don wata rana ni za ta wa. Duk abin da ya faɗa na baƙin halinta ya dinga dawo min a kai. In dai haka ne gaskiyar Abdallah ba ta da hali mai kyau. Amma me yasa Abdallah ya ce matar shi mummuna ce? Ni kuma yau na ganta ta fi ni kyau da komai, kasa daurewa na yi na kalle shi. Ban yi tunanin haka zan ga matarka ba. Na faɗa cikin raunin murya, shafa kai na yi tare da kwanciya saman gadon ya janyo ni a jikin shi. Cikin kunne na ya ce, me yasa Muhibba? Faɗa min ya kika yi tunanin ganinta? Kai tsaye na ce mummuna kamar yadda kake faɗa min. Kin ɗauka bata kai haka muni ba ko? Na ga tana da kyau ne. A hankali ya ce, ni kam ban taɓa ganin kyanta ba Muhibba. Wataƙila ko don bana son ta shi yasa. Amma a guri na kin fi ta komai Muhibba. Maganar an tsikare shi ya miƙe yana faɗin, ina zuwa Muhibba. Mishi na yi da kallo har ya bar ɗakin yayin da na koma na kwanta cike da tunani kala-kala. Sam bana fargabar yadda darenmu zai kasance da Abdullah don har ga Allah ban san ya daren amarci yake ba tunda lokacin ban wuce shekara 17 ba. A nawa haukan kawai na kwanta a jikin shi yana shafa ni shine auren, kuma ban taɓa saurayi ba sai Abdallah. Sannan ba karatun littafin Hausa nake ba, don haka sam ban san rayuwar aure ba. Ina zaune jiran Abdallah har barci ya kwashe ni bai dawo ba. Wani mugun kallo ta watsa mishi tare da ɗaga mishi hannunta tana huci. Dakata Abdallah, kana so ka faɗa min cewa ka jawo shi mun bawa amaryarka kai da ƙafafu? Cikin sanyin murya ya ce yes, kuma baki kyauta ba Hasna. Ai dama baran taɓa kyauta mata ba, ta faɗa kamar idanunta za su faɗo ƙasa. A hankali ya taka har kusa da ita, murya ƙasa-ƙasa yake faɗin, duk abin da muka mata a hall ɗin bai ishe ki ba Hasna, har sai kin ƙara da wannan, kin wulaƙanta ta cikin bainar jama'a. A tunaninki za ki burge Abdallah? Duk da bana ƙaunarta, amma mahaifiyata ta hane ni da tozarci. Kallon shi take sama da ƙasa kafin ta ce, ba kai da ƙafa ba Abdallah, har da ƙuƙu ai na bata, meye na tozarci a ciki? Ko ka manta ka sha faɗa min 'yar talakawa ce, kuma na tabbata ko gidan ubanta abin da take ci kenan ko ko ta wuce haka? Faɗa min Abdallah. Tsaya Hasna, yes 'yar talakawa ce amma ba wulaƙantattu ba. Ko an faɗa miki talakawa wulaƙantattu ne? Bari in faɗa miki, baki kyauta ba Hasna, kuma ban ji daɗi ba. Kasa cewa komai ta yi sai kallon da ta bi shi da shi, ganin ya juya yana niyyar barin ɗakin ya sa ta sha gaban shi.
Idonta cikin nashi ta ce, "Me kake nufi, Abdallah?" "Kin fi kowa sanin abin da nake nufi, Hassana," ya bata amsa babu yabo ba fallasa. Wani bahagon kallo ta bi shi da shi kafin ta kamo dukkan hannayen shi cikin nata ta langwaɓe kai tana faɗin, "Me haka, Abdallah na? Akan wannan yarinyar zaka yi fushi da Hassanar ka?" Shiru ya mata tare da janye hannun shi ya zauna kujerun da ke kusa da shi. Bin shi ta yi ta tsugunna gaban shi tare da ɗaura kanta saman cinyar shi cike da kisa ta ce, "I'm sorry, Abdallah na." Limshe ido yayi tare da ɗauko ta ya zaunar da ita bisa cinyarsa yana sinsinar wuyarta a hankali. "Ki fahimce ni me nake nufi, matar Abdallah. Idan wannan yarinyar ta ga muna wulaƙanta ta, tabbas za ta gane abin da ya sa na aure ta. Kuma ba za ta yarda ta biya mana buƙatar mu ba, dole mu lallaɓa ta har mu samu abin da muke so, shikenan sai mu yi zaman mu daga ni sai ke sai 'yar mu ko ɗan mu." Idonta a lumshe ta ce, "Na fahimta, Abdallah na, ka yi haƙuri." Murmushi ya sakar mata tare da sumbatar wuyanta yana faɗin, "Ina kazar amarci na?" A hankali ta miƙe tana rangwaɗa ta fita daga ɗakin ta nufi kicin ta ɗauko wata ƙatuwar leda da tire ta dawo ta aje gaban shi tare da kamowa ta zauna tsakiyar gadonta ta lulluɓe kanta da mayafi tana murmushi. Da tattausan murmushi ya miƙe ya zazzage kazar ya nufi gadon shi ma. Muhibba kam tun da asuba ta tashi sai kalle-kalle take, a tunaninta Abdallah ya dawo. Sai da ta tabbatar da ba kowa ɗakin sannan ta taɓa baki ta nufi toilet ta yo wanka tare da ɗauro alwala ta fito tana goge kanta da ɗan kwalinta. Jagwab ta zauna bisa gado tare da sakin ɗan ƙaramin tsaki tana turo baki. A hankali ta ce, "Kayan ma bara a iya ba mutum ba, yanzu to don Allah me suke so na saka, ko na yi ta zama da kaya kala ɗaya har Abdallah na ya shigo ya iske ni haka? Bayan Maryama ta faɗa min cewa amarya kwalliya take sosai." Dariya ta sake tunowa da komin tsiyarsu dole su bata kayanta yau. Don haka ta miƙe ta saka hijab tare da shimfiɗa ɗan kwalinta ta kabbara sallah, don ko abin sallah ba a kawo mata ba. Sai da ta yi azkar ɗinta ta karanta Alƙur'anin wayarta sannan ta miƙe ta buɗe ɗakin ta leƙa waje jin masallacin kusa da su sun sallama sallah, kuma tana so ta hango Abdallanta ko daga nesa ne. Wani lallausan murmushi ta saki tare da lallaɓe kumatu ganin wani ya turo ƙofar yana ƙoƙarin shigowa, kuma a tunaninta Abdallanta ne ya dawo daga masallacin. Ganin mai gadin gidan ne ya sa ta ɓata fuska sannan ta koma ɗakinta tana faɗin, "Maybe ya makara bai tashi ba, bara na tada shi, ko a gidan sai ya yi tunda akwai masallaci." Wayarta ta ɗauka ta danna number shi, cikin sa'a ya ɗauka sai dai baccin da ke idon shi ya hana shi magana. "Ya Abdallah, ina kwana?" ta faɗa har da rusunawa kamar yana kallon ta. "Larindo," ya faɗa cikin muryar barci tare da ƙara rungume Hassana da ke baccinta hankali kwance. Ɗan murmushi ta saki ta ce, "Bacci kake ko? Ka tashi ka yi sallah to." "Sannu ɗiyar liman, ba yanzu ba," ya faɗa har da ɗan tsakin shi yadda ba za ta ji ba. Cikin sanyin murya ta ce, "Sai yaushe, ya Abdallah? Kar fa lokacin ta ya wuce." Banza ya mata tare da yanke wayar ya yi jifa da ita ya koma baccinsa. Ita kan mamaki ya hana ta barin inda take yayin da ta saki baki tana kallon wayar. Tun daga ranar sai da aka yi kwana 5 Muhibba bata kuma ganin Abdallah ba, ko ta kira wayar shi bata shiga, yayin da kullum da za a kawo mata abinci mai rai da lafiya tare da kaya kala ɗaya na sawa. Abin ya yi bala'in ɗaga mata hankali, don haka ta yanke shawarar shiga cikin gidan ta ji ko lafiya. Hijab ta sanya ta fita daga ɗakinta ta ja ƙofarta. A sanyaye ta turo ƙofar babban falon su haɗe da yin sallama ta yi tsaye tana jiran a amsa ta shiga. Domin tana ɗan jiyo dariyar mutane ƙasa-ƙasa. Ta daɗe tsaye tana jiran a amsa amma shiru babu amsa, haka har lokacin tana jiyo dariyar da alama hankalin mutanen da ke ciki baya ga ƙofar, don haka ta ɗaga labulen ta shiga cikin sanyin muryarta kuma yin sallama. Ta tsaya ganin Abdallah goye da matar shi suna ta dariya abinsu yayin da yake zagaye falo da ita. Lokaci guda hawaye suka cika mata ido yayin da zuciyarta ta karye. A silale ta juya ba tare da sun lura da ita ba, da gudu ta koma ɗakinta ta faɗa saman gado ta saki kuka mai masifar cin rai. Ashe ma yana cikin gidan? Sam ta kasa fahimtar abin da Abdallan take shirin aikatawa. Kuka take na tausayin kanta da rayuwar da za ta fuskanta a gidan mutumin da ta ɗauki son duniya ta ɗaura mishi. Anya kuwa Abdallah na so na? Amsar da ta kasa ganowa kenan. A tunaninta in dai yana son ta bara ya taɓa banzatar da ita a haka ba, a matsayinta na amaryar da ko sati bata ƙulla a gidan ba. Ta daɗe tana tufka tana warwara yayin da zuciyarta ta kasa bambance halin da take ciki. Sam bata so ta kira ummanta ta ɗaga mata hankali. "Maryama," ta faɗa kafin ta ɗauki wayar ta kira Maryama.
Ringin ɗaya Maryama ta ɗauka tana faɗin, "Amarya Abdallah, faɗa min an baki lefenki? Yaya zaman naku? Ina fatan ƙawata ta yi ƙiba sannan tana samun farin ciki gurin Abdallanta." Kuka ta saki a hankali tana sauraren Maryama. Hankalin Maryama ya tashi ta ce, "Menene Muhibba? Me kike wa kuka? Faɗa min da sauri, ko wani abu dangin shi suka yi miki eh?" A hankali ta faɗa mata duk abin da ke faruwa daga zuwanta har fatin har abin da ya faru da kuma yanzu da ta shiga gidan. Kan ubancan, amma ke banza ce Muhibba. Kukanta ya tsananta jin Maryama sai uban bala'i take mata maimakon ta lallashe ta. Sai da Maryama ta yi masifar ta mai isar ta sannan ta ce, "Bara na zo gidan, wallahi sai na yage musu rigar mutunci daga Abdallah har shegiyar matar shi." Ba a ɗauki lokaci ba kuwa sai ga Maryama a harabar gidan ta yi kicibis da Abdallah riƙe da hannun matar shi, da alama fita ma za su yi. Wani tuƙuƙin baƙin ciki ya tokare ta, ta tunkare su cike da ɓacin rai. Yana hango ta ya haɗe rai tare da ƙara rungumo Hasna jikinsa. Ita ma Hasna kallon Maryama take cikin rashin sani tare da ƙara lafewa jikinsa sosai. "Su Maryama ne?" ya faɗa babu yabo ba fallasa, don har ga Allah baya son ƙawancen Maryama da Muhibba, saboda Maryama ta fi Muhibba hankali da wayo kuma za ta iya canza wa Muhibba tunani. "Ba su Maryama ba ne, su innar su Maryama ne," ta faɗa kamar idonta zai faɗo ƙasa saboda tsabar harara. Wani banzan kallo ya mata kafin ya buɗe bakin shi da niyyar mata magana, amma ta yi saurin ɗaga mishi hannunta sama tana aikin zabga mishi harara. "Dakata, ka adana kalamanka Abdallah, don ba su na zo ji ba. Idan kana son faɗar wani abu ka iske ni har inda nake ka faɗa, amma yanzu Maryama ta zo ta faɗa maka nata ba wai ta saurare ka ba." A zafafe Hassana ta sake shi tana kallon ta cikin tsabar raini da wulaƙanci. "Ke wace ce? Idan na bar nan kya iya tambayar munafikin mijinki idan yin gulmar ta zame miki jiki. Sannan ina so ki kama banzan bakinki har lokacin da zan bar nan." Ɗaga hannu ta yi da niyyar marinta tana faɗin, "Ke wace ce?" Da sauri ta riƙe hannun tana girgiza kai haɗe da murmushi tana faɗin, "Kai kai matar Abdallah, Maryama ce gabanki ba Muhibba ba. Wallahi kika bari hannunki yayi gigin taɓa jikina sai na keta miki rigar mutunci a nan gurin kuma a gaban munafikin mijinki." Kamar an dasa Abdallah haka yake tsaye yana kallon su, to dama shi ba mutum ne mai son rigima ba, shi tsoronta ma yake kamar haka. Tsoron Maryama yanzu da ke gaban shi, don har ga Allah fitinar ta ta shalle tunaninsa, maganar ta doki gogon kunnen shi. "Sannu munafiki, dole ka tsaya kana kallona. To ka sani mata muka kawo maka ba baiwa ba Abdallah. Sannan kai ne kace kana son ta, ba liƙe maka ita aka yi ba. Kuma gidan talakawa ka ganta ba gidan wulaƙantattu ba. Ka faɗa min dalilinka na wulaƙanta ta. Ko ko dama munafunci ya sa ka aure ta, akwai wata ƙullalliya cikin zuciyarka. Ka yaudari kanka Abdallah, kuma ka ci amanar ƙawata, kuma wallahi ka yi nadamar abin da ka aikata." A hankali ya ce, "Idan tashin hankali ya kawo ki Maryama, don girman Allah ki fitar min daga gida." To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da labarin nan namu mai suna Matar Abdallah, wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.